Malam ya ce wahumul firqatun najiya, su ne alfirqatun najiya, jama'ar da tseratacciya wacce ta tsira ta rabauta. Baini 73 firqa, a tsakanin ƙungiyoyi 73 wadda mun yi bayani akan su a baya. Kullu hafin na, Annabi ya ce dukkansu suna wuta illa wahida, sai guda ɗaya. Annabi ya ce za a yi tararrabuwa, son zuciya da ƙin Allah, ra'ayoyi, sai an kasu kashe 73. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma duka 'yan wuta ne, ɗaya ce kawai za ta tsira, ɗaya ce kawai za ta shiga aljanna. Ƙalu, sahabbai suka ce, man hiya ya Rasulallah? Wacce ce wacce za ta tsiran, wacce ce wacce za ta shiga aljannan a tsakaninsu? Haka ne ko? Fa hazihi allati iftusniyat min hadhihi alfiraq jama'a mutamayyiza, ita ce kadai aka toge daga cikin waɗannan ƙungiyoyi 73. Min hadhihi alfiraq, daga waɗannan ƙungiyoyi, jama'a ce mutamayyiza, jama'a ce wacce take ɓanta da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tsayuwa akan sunna. Faman hiya, wacce ce? Kada sallallahu alaihi wa sallam fi bayaniha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a wajen bayanin wannan matsaya ta Ahlus sunnati wal jama'a, Annabi ya ce man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, su ne waɗanda suka tsaya akan kwatankwacin abin da na tsaya a kansa da sahabbaina. Ya ba mu mafita ko bai ba mu ba? Ya ba mu. Duka za su shiga wuta, wancan ɓangaren sun halaka, wancan ɓangaren sun halaka, wancan ɓangaren sun halaka. Annabi ya ce ɗaya ce kawai bata halaka ba. Wacce ce? Annabi ya ce wadda ta tsaya akan abin da na tsaya a kai, kwatankwacin abin da na tsaya a kai da ni da sahabbaina. Akwai mafita ko babu? Saboda haka duk wanda zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah a bisa hasken Alkur'ani da sunna, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Malam ya ce man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, ma alaihi rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabuhu huwa sunna. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kai da shi da sahabbansa shine sunna. Faman lazimahu naja, duk wanda ya lazimci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsira. Walidhalika summu bil firqatin najiya, saboda haka ake ambatansu, ake ce musu ɓangare wacce take tsiratacciya, jama'ar da ta tsira. Alfirqatun najiya jama'a ce wacce ta tsira ta rabauta. Don me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta tsaya akan kwatankwacin abin da ya tsaya shi da sahabbansa. Jama'a muna fahimta? To ashe tunda Annabi ya faɗe su, ya faɗi sifofinsu, duk wanda yake so ya tsira sai ya bi tafarkinsu, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Qauluhu, malam ya ce wa tabayyana linnasi, al'amarin addini ya bayyana ga mutane. Fa'alan nas, saboda haka abin da ke dole akan mutane alittiba, shine kawai bi. Tabayyana linnasi, ya bayyana ga mutane, anna amraddin kullihi, al'amarin addini dukansa, fi luzumi sunnati wal jama'a, yana cikin lazimtan sunna da jama'a. Jama'a mun fahimta? Al'amarin addini duka yana cikin lazimtar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma lazimtar jama'ar da take tsaye akan gaskiya. Falan yukhalifa ma alaihi ahli sunnati wal jama'a illa ahlu dalal. Malam ya ce ba zai taɓa saba ma ahli sunnati wal jama'a ba sai wadda yake ma'abucin bata.
In kaga mutum ya saba matafarkin Ahlus sunnati wal jama'a, malam ya ce to batacce ne. Fa ma za ba'da al-haq illa ad-dalal. Me ke bayan gaskiya sai bata. Daga lokacin da mutum ya ƙi gaskiya, to ya koma kan bata ne. Faman taraka al-haqqa waqa fi dalal. Duk wanda ya bar gaskiya, to zai fada cikin bata. Wal haqqu huwa ma alaihi Ahlus sunnati wal jama'a. Gaskiyar kuma ita ce abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kansa, duna gairihim, banda abin da wasunsu suke kai. Mun sha maimaita wannan. Ahlus sunna ne kawai zaka ga tafarkinsu, hanyarsu, tiriyan tiriyan, duk abin da suka ɗauko in dai sunansa addini, zaka ga ya isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk wanda ba haka yake ba, in ya ɗauko tafiyarsa, ko dai ya kai shi kan wani waliyi, ko ya kai shi kan wani shehi, ko ya kai shi kan wani imami, ko ya kai shi kan wani malami, duk waɗannan ba su iya shar'anta addini. Ɗan aikin guda ɗaya ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dole ne waliyi in ya zo da abu a matsayin addini aka tambaye shi, ya ce Annabi Muhammadu ne ya zo da shi. To idan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya zo da shi, dole a samu abun a cikin Alkur'ani ko sunnarsa. Jama'a, mun fahimta?